Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya sha mari a ƙasar Vietnam kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon. Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, barkamu da kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. A bidiyon mu na yau za mu yi magana dangane da marin da aka ma shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron. Wannan lamarin dai ya faru ne a ƙasar Vietnam a wata ziyara da shugaban ƙasar ya kai tare da iyalinsa, inda a cikin wani faifan bidiyo a yanzu haka yana yawo a kafafen yaɗa labarai, inda aka hango matar shugaban ƙasa Emmanuel Macron ta mare shi yayin da ake buɗe ƙofar jirgi. Shugaban ƙasa Emmanuel Macron ya taso ne yayin da zai zuwa wajen matarsa, kawai aka hango hannunta inda ta mare shi, inda da ka kalle shi a cikin wannan foton zaka ga yana cikin damuwa. Amma bayan sabkar shugaban ƙasa Emmanuel Macron ya muzanta wannan bayanin, inda ya ce matar shi ba marin shi ba ne ta yi, tsokana ce kawai ke tsakaninsu. Amma kafafen yaɗa labarai na duniya gaba ɗaya sun fito sun tabbatar da cewa akwai wasu 'yan abubuwa da ke tsakanin shugaban ƙasa da matarsa na rashin fahimtar juna kafin sabkarsu a cikin ƙasar Vietnam. Wannan marin dai ya ɗauki hankalin duniya sosai. A yanzu haka dai a kowane kafafen yaɗa labarai wannan batu ne ake tattaunawa, duba da cewa shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron yana cikin manya-manyan shugabannin duniya wanda wasu ƙasashe na Afirka suke dogaro da shi, ko kuma mu ce suke koyi da shi, ko kuma a ce suke sauraron maganar shi, musamman ƙasashe wanda suke cikin ƙungiyar ECOWAS. A yanzu haka dai mutane suna ta tsokanar su, inda ake cewa kun ga abin da ke faruwa da mai gidan naku, bayan kun ɗauke shi wani mutum babba sai abin da ya ce kuke yi a cikin ƙasashenku, amma gashi yana shan wulaƙanci daga hannun matar shi, inda ake cewa bai kamata ba a ce responsible na ƙasa guda duk rashin fahimtar da ke tsakanin shi da matar shi har ta ɗauki hannu ta mare shi, kuma a wata ƙasa ma bayan sun kai ziyara inda za su tattauna wasu abubuwa wanda suka shafi ƙasashensu. Amma an hango wannan marin dai kuma an tabbatar da cewa lalle marin shi ne ta yi, tunda da ka kalli fuskar su akwai ɓacin rai tsakanin waɗannan mutane guda biyu, tsakanin shi da matar shi. Dama ana zargin cewa shugaban ƙasa Emmanuel Macron baya da wata magana a gabakin matar shi sai abin da matar shi ce ta ce za yi, kamar ana zargin ma ita ce mai mulkin, duk abin da take so shi za yi. Idan ya ce yau ga abin da za a yi, ta ce a'a ba za a yi wannan abin ba, za a iya barin wannan abin dan zai dawo ya sake ba da umarni ya ce a bar wannan abin a yi wani daban. Yanzu me za ku iya gaya mana dangane da wannan marin da aka ma shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron? Duba da cewa shugaba ne wanda wasu ƙasashe suke ganin shugaba ne mai daraja. Za ku iya gaya mana ra'ayinku a komantar dangane da wannan ma'amala, ko kuma mu ce wannan harƙalla da take faruwa a ƙasashen duniya. A yanzu haka dai a manya-manyan gidajen talabijin ana tattauna wannan magana, inda ake cewa me ke tsakanin shugaban ƙasar Faransa da matar shi wanda har za su iya zuwa wata ƙasa ba za ta yi haƙuri ba sai sun dawo ƙasar Faransa, ko kuma in sun je gida har ta mare shi a cikin jirgi, duba da cewa akwai manya-manyan mutane wanda shugaba yake tafiya tare da su, kuma akwai ma'aikatan jirgin duk sun ga wannan abin da ya faru, inda ana iya cewa waɗannan ma'aikatan ma za su iya tabbatar da cewa ga abin da yake faruwa, marin shi ne ta yi ko kuma akasin haka. Amma da yadda za ka ga fitowar wasu daga cikin wannan jirgi, za ka tabbatar da cewa wannan marin shi ne kawai ta yi bisa wani dalili wanda tsakaninsu ne kawai suka sani. Za ka ga yadda za su ɓata rai, tunda bayan marin nashi har komawa yake wurin ta ta koro shi kuma sannan ta dawo. Ita ma ta yi marin ne bata san an buɗe ƙofar jirgi ba, tunda su duka ba su san an buɗe ƙofar jirgi ba, suna tsaye ne kawai. Ana buɗe ƙofar jirgi kuma aka gwado hannunta ya mare shi. Bayan fitowar ta ne aka tabbatar da cewa lalle hannunta ne, tunda a cikin hannun da aka ga yayi marin zaka ga hannu ne yana ɗauke da jan riga, kuma tana fitowa sai a ga kayan da take saye da ne aka gano hannun riga ya fito. Wannan lamari dai ya ba da mamaki sosai. Ina ƙasashen da a Afirka suke ganin kamar shugaban ƙasar Faransa shine wani shugaba wanda za su iya dogaro da shi ko wajen cin mulki ko kuma ɗaukan duk wasu maganganun shi wanda yake sawa. Sai mun ji ra'ayinku a komantar. Kar da ku manta ku tabbatar da kun gaya mana ra'ayinku dangane da wannan abun wanda yake faruwa a yanzu haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masoya na faɗin duniya, abin mamaki baya karewa a duniya. Wannan shine bidiyon da ya shahe kawayen sadarwa a faɗin duniya wajen tahiyar da Emmanuel Macron yake zagaye ƙasashe na Azi. Kamar ya mun ce ƙasashe na Azi shine yankin da ya shahi su Rasha, Su ƙasashen da sauransu, wannan yankin Azi, yana can wurin harakokin ziyarce-ziyarcen shi. A cikin wannan bidiyo sai aka ga matar shi Birji, Brigitte ko Birji take, ta mare shi wurin ya hito da cikin jirgi, wanda kuna gani bisa wannan bidiyo ga inda ta mare shi, ta ɗan tunkuɗe hakan nan. To wannan wa shine shugabannin da wai su 'yan siyasa suke son mu koyi da su. Su ne wannan shugabannin da wasu ƙasashe suke tsoron su kamar suna tsoron Allah. Su ne waɗanga ire-iren su Emmanuel Macron, shine irin su Tinubu, irin su Alassane Ouattara, irin su Macky Sall, irin su Patrice Talon da sauransu, da sauran ƙasashen Afirka suke tsoro. Idan suka yi magana sai su diba kamar ma wahayi ne aka sauko musu. Wallahi 'yan uwa, mu gode ma Allah, mu gode ma wannan shugabanni da Allah kamuna na CNSP. Wannan shugabanni sun saka ne sun kamuna alƙiblar ƙasashenmu. Yanzu wanda yake tsoron irin wannan shugaba wanda baina jama'a matar shi ta mare shi, matar shi ta mare shi, zaman shi wai na shugaban ƙasa wanda ake cewa a cikin duniya shine na 11 cikin harakokin ƙarhin shugaban ƙasa, shine na 11, a ce matar shi ta mare shi. ‘Yan uwa, wallahi ‘yan Afirka mu harka, mu san da cewa mu da Allah ya sauko ma da Alƙur'ani mai tsarki, mu da Allah ya sauko muna bisa ga abubuwan da muke mu musulmi, kuma sannan mu Afirka muna da al'ada ta ƙwarai, wadda al'adar musulmi ko Kirista ne balle musulmi, zaka ishe Kirista ma yana da al'ada shi ta ƙwarai. To bale mu musulmi, mu da Allah ya sauko ma da Alƙur'ani mai tsarki. ‘Yan uwa, wanga bidiyo ko partage ne ya zo ko ina, kuna ganin ga inda tammare shi. Kai duniya, Emmanuel Macron ya tuzarta a idanun duniya. Allah subhanahu wataala, Allah ya tsare mana shugabanninmu, Allah ya tsare mana ƙasarmu ta Niger, Allah ya ba mu zaman lafiya, shugaban ƙasar mai adalci zaɓen Allah Abdurrahman Tchiani, General Darme, Allah subhanahu wataala, Allah ya ƙara maka kuzari, Allah ya kare ka da kare shi, Allah ya haɗa kawunan mu 'yan Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.